Na manya wanda za ka ga shi ɗan kaɗan ne, amma kuma sai ya taru da fa'idantu da yawan gaske. Akramakallahu, bismillah. Da Allah muna roƙon wanda yake tsaye ya zauna, wanda yake zaune ya ƙara zama, wanda yake bacci ya tashi, a samu nutsuwa sosai, domin yanzu ne za a karanta maulidin. Duk da dai na san Sheikh zai takaita, watakila ba zai wuce minti 10 ko 15 ba, amma jawaban da zai yi a ciki za a iya wallafa littattafai. Da Allah a nutsu. Akramakallahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض، لا إله إلا هو يحيي ويميت، فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق، لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون، فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. صدق الله العظيم. ‘Yan uwa masu albarka, a wannan bigire, wannan waje mai albarka, a wannan gida mai albarka, a cikin halara ta mai gida mai albarka Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, a 'ya'yan shehi da suke wannan waje maza da mata, jikokin shehi da suke wannan waje maza da mata, almajiran shehi da muke wannan waje maza da mata, gaba ɗaya ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko kafin ce komai, ina kiran mu gaba ɗaya, kowa da kowanmu, kowanmu na da carbi, kowa ya riƙe carbi a hannunsa, maza da mata. A daidai wannan lokacin mu kai hadiyan Salatul Fati 100 Wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sakamakon abin da ya mana na alheri, ya kawo mana addini, ya tseratar da mu daga bakin wuta, ya kai mu har aljanna, har wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya saka masa da alheri fiye da yadda ya saka wa kowane annabi akan al'ummansa, albarkan shi sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, ina organizers? Na Shehu yake? A bani shayi, zan sha shayi da citta, mai citta. Ku yi haƙuri, ina mura, ta yi murya na ku ji ba daɗi. Mun gode wa Allah da Allah ya tara mu a wannan waje mai albarka. Hakika irin wannan taro wadda su waɗannan matasa da suke kiran kansu matasan shehi ko matasan Shehu, hakika sun yi abin da yake abu na bajinta. Da abin nan a shekarun baya da suka wuce, ina tuna yadda abin ya fara, 'yan matasa ne 'yan ƙananu, mutum biyu, uku, huɗu, biyar, 10 cikin hannaye biyu, ba su wuce haka ba. Abun Allah ya rubuta masa karbuwa, har ya zo aka fara taruwa a fili wanda bai kai wannan ba. Aka zo abun ya ƙara kawowa har ya kai kamar yadda muke ganin shi a yanzu. Jama'a gashi nan, maza da mata, kuma kowa in ka gani a nan matashi ne. Wannan yana gwada wannan aikin nasu Allah ya karɓa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana murna da shi, shi yasa din Allah ya rubuta wa abun karbuwa. Ba mu san nan gaba ina abun zai je ba, ba mu san kuma nan gaba ya abun zai kasance ba, amma dai Allah ya kai da ranmu ya raka mu ga abun yadda zai zama wani abun mamakin da kowa sai ya yaba shi, duniya gaba ɗaya ta yaba, ta yaba aikin waɗannan matasa masu ƙoƙari, masu hazaƙa, waɗanda sun samu wannan hazaƙan ne a jikin wani dattijo wanda da matashi ne, a jikin wani shehin da yake da matashi ne. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana faɗa yana cewa: "Alhamdulillahi nasha'tu tahira, ma qultu fakhran bal nataqtu shakira, ma qattu jalastu safihan wala ma ashab siwa fuhuli qaumin ulama." Shehu Ibrahim yana cewa alhamdulillah, ni ɗin nan ina godiya ga Allah, samartaka ta ta tsarkaka, ta yi tsarki, na tashi a cikin tsarki. Abin da yake samun samari na karkata ga wasu abubuwan da ba su dace ba a rayuwa, ni duk bai same ni ba. Na tashi na yi samartaka na cikin tsarki, cikin tsafta. Kuma ba wai ina faɗin haka ba ne don in buga ƙirji in yi wa samari irina a lokacin da nake a lokacinsu, a lokacin da nake a marhalansu, in buga musu ƙirji in musu alfahari da hakan ba. Ai ni ma ba yin kaina ba ne. Ma qultu fakhran bal nataqtu shakira. Ba na faɗi wannan maganan dan yi alfahari ba ne, dan fahari ba ne, a'a, na faɗe shi ne dan in gode wa Allah. Fashkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Haka Allah yake cewa ku gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ga ni'imar da ya muku idan dai tabbas kuna ku, wato ku masu godiyar ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, masu bauta masa. Yace to wannan din ya sa ni ma na faɗi haka. Ma qattu jalastu safihan, tun da nake ban taɓa zama da wawa mai ƙarami ko kuma mai raunin hankali ba tun da nake a rayuwana. Hakan kuma baya nufin cewa wai a tare da Shehu ba za ka tarar da waɗanda suke masu ƙananun hankali, sakarkari, masu irin waɗannan abubuwan ba. A'a, ai fada bata cika ba kenan. Shehu yana nufin shi da kansa ya je dandali ko wajen zama inda yake wajen zaman na samari ne masu ƙananun hankali, masu maganganu abin da suke abubuwa ne na rashin hankali ko na taɓarɓarewa ko na lalacewa, tun da nake ban taɓa ba. Bal yanayi na yanda na tashi, ma qattu jalastu safihan wala ma ashab siwa fuhuli qaumin ulama. Tun da nake Ban taɓa abota da waɗansu ba sai waɗanda suke mazajen malamai, fu'uli qaumin ulama, mutane ne waɗanda suke mazajen malamai, su ne nake zama tare da su. Haka kuma shi ma almajirinsa, khalifansa mai wannan gida mai albarka, Maulan Mushin Tahir Usman Bauchi radiyallahu anhu. Na ji ya faɗa da kunne na lokacin da wani ya faɗi wata bakar magana a kan shi. Ido da ido ya kalle shi ya gaya masa bakar magana wanda ba za ta iya maimaituwa ba. Ya ce masa, ni ne kake cewa kaza da kaza da kaza da kaza? Ai wallahi tun da nake ban taɓa yin aboki a rayuwana ba sai Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Tun da nake ban taɓa yin aboki a rayuwana ba sai Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Tun da nake ban taɓa yin aboki a rayuwana ba sai manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan ma ashba lailata bil bariha, yau ta yi kama da jiya. Inda har Shehu Ibrahim ya faɗi haka kuma ya faɗe ta da kalmar ƙahir, alhamdulillah na shatu ƙahiran, to shi ma wanda yake alaminsa ne ƙahir ɗin, sifansa ne shi ma haka har yanzu, wato alaman wa wasfan kenan, ƙahiran fi nafsihi, ƙahiran fi zahiri, ƙahiran fi batini, ƙahiran fi ahli, ƙahiran fi zurriyati, ƙahiran fi ummati. To kaga wannan ba abun mamaki ba ne idan aka samu samari ire-iren waɗannan 'yan ƙananu waɗanda shekarunmu da su tare gaba ɗaya, a daidai lokacin da samari suke can suna clubbing, wasu suna dandali, wasu suna can gidan caca, wasu suna dandalin shan ƙwaya ko shan wiwi ko wani abu. Waɗannan samarin su kuma burinsu shine su taru su tunatarwa mutane manzon Allah Muhammadu, su raye zukatan mutane da sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su raye zukatan mutane da soyayyar manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan lil warithi ma lil mawruth, magaji tabbas hukuncinsa shi ma hukuncin wanda ya gada ne. Haka ne ko? To haka abin yake. Mu ne muna yi wa samari yan uwan waɗannan matasan shehu da suka shirya wannan gagarumin tare, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa, albarkan waɗannan salihan bayan Allah da kuke ƙarƙashin su. Maulan Bashir Tahir Usman Bauchi, wannan duk alherinsa ne, Allah ya saka masa da alheri. A lokacin da na zo nan, ta yi da watakila kalma ce zan faɗa ko kalma biyu cikin abin da yake da sha'anin abin da ake ciki a yanzu, shine maulidi, maulidin manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mutum ka faɗi wani abin da ka sani, watakila ko da duk da dai bida'an musja, ba wani abu ne mai yawa ba, amma dai shi Annabi sallallahu alaihi wasallama qaliluhu kathir, kaɗan ɗin shi mai yawa ne alaihi salatu wassalam. Amma sai na lura abin da wato ya zama shine ya zama yake rinjayen wajen shine waƙa akan manzon Allah Muhammad, yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan kusan tunda muka zauna a nan mun kai kusan, ni dai zuwa nan na kai awa 1 kusan yanzu da wani abu ko, amma abin da na taɗi shine yabon manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam da salihan bayan Allah. To sai wannan kishin ya ɗauke ni, na ce a to in dai mawaƙi zai tashi a nan a yi masa kiɗa ya yi rawa dan ya waƙe manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ai ina da wani mawaƙin da ya waƙe manzon Allah wanda duniya ba taɓa ganin shi ba, shine Shehu Ibrahim Nyass. Ina da shi, kuma shi ne yake cewa uhassinu tirsan fi sifati sifatihi wa arqusu law anni fatan yuhsinu raqsa. Yana cewa wannan yan takardu fararen da kuka ga ina ta rubutu, ina rubuta waƙoƙi a cikinsu, ina ƙawata su ne da yabon manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina ƙawata su ne da rubuta sifofin manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kai bari in gaya muku, wallahi da a ce mawaƙa, wato masu ganga da kiɗi da jita, za su zo su tsaya kuma suka dace sun tarar da ni a lokacin ina samari suna buga ganga suna kaɗa jita, wallahi da sun ga yadda samari suke taka rawa.
Da sun ga yadda samari yake taka rawa idan an yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato Shehu Ibrahim yana so ya gwada maka cewa rawa kake yi akan wani abu, shi ya fi ka iya rawa akan manzon Allah Muhammadu, wanda yake shine mahbubinsa, radiyallahu anhu. To wannan kishin ya ɗauke ni, sai na canza ra'ayina akan in ce wani abu da yake watakila magana na ne, watakila na ji malamai sun faɗa ne, watakila na ɗan karanta ne, watakila, watakila, watakila dai. In ɗauko maganan wanda yake tabbas shi yana faɗi ne yana kallo, ba labari ya ji ba, ba ya ji an faɗa ba ne. In ka ji ya ce alaika salatullahi thumma salamu, duk abin da zai biyo bayan wannan alaika salatullahi thumma salamu din gani yake yi ya faɗa. Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu anhu. To wannan yasa ni ma kishin ya ɗauke ni, na ce zan ɗauko a cikin diwanin san karanta in fassara abin da yake ciki, kuma a cikin diwanin in ɗauko inda yake, wato samari ne anan muka taru, kuma kowanne a marhalansa na shekaru daban-daban daban-daban. Shehu Ibrahim yana faɗa, yana cewa ataituka sharhan thumma kahlan wa innani ataituka shaykhan la yazalu mutayyama gharami wa tahyami wa wajhi rufqati faqad bata shi'ri an siwaka muharrama. Yana cewa ya Rasulullahi, gani na zo maka, na tsaya a kanka, kuma na saba zuwa maka tun ina ɗan saurayi mai ɗanyen jini a jiki, sharhan. Na ba yau ne ranar zuwa na farko ba, yau na zo maka watakila ina da furfura, ai dama na saba zuwa maka tun ina ɗanyen saurayi, sharhan, kuma na zo maka tun ina mutawassit al'umr, kaka ina ɗan shekara 40 ko 30 ko shekaru masu kama haka, na ɗaya wuce samari. Gani nan ma yau ma na sake dawo maka ya Rasulullah. Yau kan na zo maka a taituka shaikhan, na zo maka ga nan tsoho ne, watakila ana rirriƙe ni ma, watakila ana daddafa ni, watakila jikin ya yi rauni, watakila ba lafiya, amma shauƙin ne ya gangaro da ni ya zo da ni wajenka, haka na taho wajenka alamar, kuma ban gushe ba, la ya zalu mutayyaman, ban gushe ba ni a yau, yau dina shine ran da na fara zuwa maka ina saurayi mai ɗanyen jini a jiki, yanayin irin shi ne har yau. Shine yanayin da na zo maka ina tsakiyar shekaru na ɗan shekara 30 zuwa 40, irin yanayin da shine har yanzu ya kawo ni yau wajen ka, shine soyayya, shine shauƙi, shine bege. To kaga sai na ce bari in ɗauko, ba zan ɗauko maka lokacin da yake samarin ba, ba zan ɗauko maka lokacin da yake tsakiyan ba, za mu je lokacin da shekarun suka tura ya je ƙarshe, radiyallahu anhu. Dalili, a nan ne lokacin gaba ɗaya kominsa dama dan ya ce wa kan bata shi'iri an siwa ka muharraman. Yau kam dama tuntuni ya Rasulullahi, waƙa ta da zan rubuta na riga na mai da ita haramun ne akan waninka, ba zan ƙara rubuta wa wani waƙa a duniya ba in ba kai ba. Na haramta wa waninka waƙa, komin girmansa komin darajar shi. To a cikin irin wannan na je can ƙarshe inda yake sairul qalb, duk wanda yake da waya ko wanda yake da diwani a hannunsa yana iya ɗaukawa ya duba. Can ƙarshen sairul qalb, a ƙasidar da take magana take sifaru ila alhadi bidhalika afrahu, ko ita wannan za mu ɗauka can sairul qalb. Duk mai son duba da akwai waɗanda suke ɗan mai ja ko wani abu da zai ja mana, amma dai za mu iya turawa a haka. Waɗannan ƙasa'id akwai ‘yar uwarta bayan wannan wanda ta zo ita ce ta ƙarshe, wanda yake cewa rasula ilahi alamin ta'ala khadimu kanada ya rasulu ta'ala khadimun bi aqsal babi yad'u mu'ammilan iyaban yarju mu'ammilan iyaban kariman wa waje aqala har zuwa ƙarshe, fa abu ala miqdari kafika Mustafa al-baraya alladhi zuwa har ƙarshe, ƙarshen baitocin. Wannan ita ce ƙasidar ta ƙarshe da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗe ta a rayuwarsa, wato a cikin diwani gaba ɗaya. Ya yi ta 1966, lokacin da sarkin Morocco Ya gayyace shi Morocco, wato ya samu special invitation daga wajensa. Yana wajen ya zama ita ce baiti, wato kasida ta ƙarshe da ya fahimta. Bayan nan ya ɗan yi wasu 'yan kasidu ƙananu ƙananu, amma ba na cikin diwani ba. Inda a cikin diwani ne, ita ce ta ƙarshe wanda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya yi ta. To muka yi wannan nan za mu yi gangara mu tafi, duk da MC ko ina yake ya ce minti 10 ya bani, amma zan gugutsura a nan yan uwa, ƴaƴan shehi mata da jikoki za su ara min minti ɗaya ɗaya, minti biyu biyu, in yi ciko akan minti 10 nan da ya ce ya bani. Ko to na gode. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa: sifari ila alhadi lidhalika afrahu, qiraya liqa khairil wara wa huwa afrahu. Yace tafiyoyi na gaba ɗaya sifari ila alhadi, zuwa ga annabi ne sallallahu alaihi wasallam mai shiryarwa, kuma lidhalika afrahu, ga ire-iren wannan tafiyan ne suke janyo mun farin ciki nake murna. Wato ba tafiyan da shehu zai sa a gaba ya yi ta yaji yana jin shauki, yana jin murna, kamar a ce masa yau daga nan Madinan wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka yake cewa lidhalika afrahu qiraya liqa khairil wara wa huwa afrahu. Qiraya, wato abin da kuma nake nema idan na isa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba irin abin da kowane bako in ya sauka gidan wani alaji mai mutunci, mai kuɗi, mai arziki yake kawo masa na kaji da raguna da abubuwan sha bane. A'a, ni abin karɓan bakwanta na shine saduwa da manzon Allah Muhammadu. Liqa khairil wara, haɗuwa da khairil wara, fiyayyen halitta gaba ɗaya. Wa huwa afrahu, wa huwa afrahu. Anan yana iya zamowa wa huwa afrahu, wato manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya fi ni ma farin ciki da saduwa da ni akan yadda nake farin ciki. Wato yana gwada so ya gada maka a wannan makamin, makamin mahbubiyya ne shi. Dama a wannan yana faɗa, yana cewa: tarani muradan la muridan wa innani liyal mulku wat tasrifu bil Mustafa al ma'wa. Ko tarani muradan la muridan, mu ne ƙananan muridai, kake neman kaza, kake neman madadi, kake neman waye waye. Shi muradu ne radiyallahu anhu, shi abun nema ne. Makamin sa ya kai wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ni da kai mun je za mu yi ta murna kamar yadda shi ma zai yi ta murna ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sadu da shi. Amma na shi haɗuwar da manzon Allah ba irin nawa da naka bane. Shi haɗuwarsa da manzon Allah, manzon Allah yana farin ciki, wataƙila ma ya fi shi farin cikin saduwa da shi radiyallahu anhu. Wa huwa afrahu yubashshiruhu al-bari bi wa zawrati asiru ma'i al-abrar dhalika aflahu. Kafin yi isa wajen manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka san wato in babban mutum yanzu, kamar babban mutum daga nan, kamar ka ce shugaban kasa ko gwamna ko wani dai babban mutum, in zai kai ziyara zuwa wani wajen babban mutum a wata ƙasa, ana rubuta leta ko ba a rubutawa? Cewa ga nan zan zo ziyara kaza da kaza da kaza kaza, a tura wajen wannan babban mutum din ko wajen wannan gwamnatin ko. To shi Shehu Ibrahim baya bukata ya haka. Shi da ya niyan ya tashi ya je ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ne da kansa yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama albishir cewa Ibrahim yana zuwa ziyararka sallallahu alaihi wasallam. Ibrahim Yas yana zuwa ziyararka, ka shirya masa karɓa ta musamman, tarba ta musamman. Shi ne ke faɗa yubashshiruhul bari, albari mahalicci makagin halitta gaba ɗaya, yubashshiruhu yana masa albishir sallallahu alaihi wasallam bi zaurati, bi mad'i wa zaurati, yana masa albishir da cewa ga Ibrahimu nan zai zo maka ziyara, kuma in ya zo maka ziyara zai zo maka da guzirin yabo da bege, ka karɓe shi. Yubashiru al-bari bi mad'i wa zawrati asiru ma'il abrar. Sannan ina tafiya, ina tashi tafiyan nan ina ɗaukan waɗanda suke al'abraru ne tare da ni, manya-manyan mutane wanda Allah ya cusa kayan alheri da sirrori na ma'arifa a cikinsu. Al'abrar jam'i ne na bar. Zaka ji Allah yana yabon Annabi Isa alaihi salam, yana Annabi Isa yana faɗi Kanshi wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya, wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. Haka Allah yake bar shi. To wanda suke Shehu Ibrahim radiyallahu anhu rakiya wajen manzon Allah, al-abraru su ne zalika aflahu. Shehu Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu yana faɗa, yana cewa a wannan waƙoƙin waɗanda Shehu yake faɗa, yake sifanta su da al'abrar ɗin nan, a gaba kuma zai kira su da safwatul abrar. Ya ce mu ne lokacin muna tare da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a wannan ziyara. Har a gaban an zo wani waje ma Shehu Ibrahim zai gaya masa wani abu wanda maganan zai zo kan wannan wajen in muka iso shi. Yana cewa asiru ma'il abraru zalika aflahu, hakan shine abin da yafi komai riba. Qad aflaha almu'minun, ko to zalika aflahu min alfalaya. Zuwa wannan abin da zan samu na Allah yayi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam albishir na waƙoƙina da ziyara na zuwa gare shi ya fi mun riban komai, ya fi mun aljanna, ya fi mun daɗinta, ya fi mun duk abin da ake samu wanda ba manzon Allah Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa dawa ishtiyaqi lil madinati jammatun fajazbun wa shauqun la yazalu mubarrihu. Dawa ishtiyaqi lil madinati jammatun, ya ce ni abubuwan da suke fisgoni, suke sani ina shauki zuwa ga madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da yawa, ba sa irguwa. Jammatu suna da yawa, ba sa iya irguwa, ba zan iya irga maka su ba. Dama yana faɗa yana cewa a wani waje yana faɗa yana cewa faman kana yanhu lil madinati za'iran siwahu fa inni jitu ahmada za'ira. Ko duk wanda ke zuwa Madina dan ya je da nufin wani abu, ziyaran wani, ko ya je duba wani, ko ya je duba lafiyarsa, ko ya je yin wani abu, ni in na je ziyara Madina to na je wajen manzon Allah ne kadai, shine kuma kadai abin da ya kai. To da wa ishtiyaqi lil madinati jammatun fajazbun wa shauqun. Daga cikin su akwai jazbun, shine fisgowa. Jazb ma'anar shi fisga, jazba shine fisgowa. In ji haka kawai wani abu yana fisgo ni zuwa Madina wajen manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa jazbun wa shauqun, sannan da bege, kewa, in zauna ni kadai in ta. A wani waje yana faɗa yana cewa iza nazaru nahwi ukafkifu admu'i wa in ghafalu arsaltu dam'i mutlaqa fa qaidun wa itlaqun li dam'i kilahuma wa dhalika halu hubbi hina taharraqa. Yana cewa ina tare da mutane a jirgi, kuma wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za mu je. Amma abun mamakin shine idan mutane, ina zaune ni kaɗai, mutane in sun yi bacci, ni kaɗai sai in ta kuka, in yi ta kuka, in yi ta kuka saboda shauƙi, shauƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutane sun farka suka fara jiyowa suna kallon wajena, ukafkifu admu'i, sai in ta goge hawaye na, in yi kamar ba kukan da ke ba. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, in yi kamar ba kukan da ke ba. Wa in gafalu, idan suka ci gaba da baccin su kuma, arsaltu dam'iya mutlaqa, nan zan saki hawaye na yayi ta kwarara yanda ya ga dama saboda shauki da soyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ne yake faɗa, yake cewa radiyallahu anhu fajazbun wa shauqun la yazalu mubarrihu, baya kushewa a koda yaushe yana matsa mun, yana damu na shauki da jazba zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa fa tab'an uhibbu al-mustafa fa isharati ilayhi wa tawran bil udadi usarrihu. Fa tab'an uhibbu al-mustafa, ni ba ka gani soyayya ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam soyayya ce ta ɗabi'a. Ɗabi'a ta ce haka aka yo ni daga kamfani ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka Allah ya ce. A wani waje yana faɗa yana cewa wa ahbabtu shakhsan wa uhibbuka shakhsan qabla an tuzila an-nada. Ya Rasulullahi, ni tun kafin ka bani komai, Yana faɗa yana cewa niltu alladhi qad rumtu huztu al-amala lil mu'min al-kafi wa jalla wa ala niltu alladhi fata al-fu'ula turra aqulu dhaka lil ilahi shukra. Annabi ya bani abin da bai ba wa kowa ba a halitta, ya bani kyautan abin da bai ba wa kowa ba. To tun da haka ne a nan yake gaya mana cewa ni na so Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana gaya wa Annabi uhibbuka shakhsan ya Rasulullahi, ni aka ajiye mun ka a matsayin mutum haka zalla, wannan kadai ya isa ya sa ni in so ka, ba sai ka mun wani abu ba, sai ka mun wani haka. Shakhsan mutum ɗinka kawai ya isa ya sa in mace akan kan irin wannan macewa a soyayyar ka. Uhibbuka shakhsan qabla an tuzila nada, kafin ka kwararo mun kyautar. To shi ne yake faɗa fa tab'an uhibbul Mustafa, ina son Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'ata. Fa tab'an uhibbul Mustafa fa isharati ilayhi, a duk lokacin da nake ishara, ishara ta zuwa wajen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Fa isharati ilayhi wa tawran bil widadi usarrihu, kai wani lokacin ma ba isharan nake ba, usarrihu bi widadihi sallallahu alaihi wasallam, ina faɗa ƙarara mutane suna ji, ina karanta musu cewa wallahi ni ɗin nan masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ni ɗin nan masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ba da ishara nake gwadawa ba. Yana faɗa, yana faɗa, yana wa illa faqulu inna Barhama qad ashqa. Jama'a ku taru ku gaya wa duniya gaba ɗaya cewa Ibrahim fa ya zama masoyi, Ibrahim soyayya ne ya kama shi, Ibrahim soyayya ne yake neman ya kashe shi. Yana cewa jama'an duniya duka ku faɗa wa kowa da kowa. To yana faɗa yana cewa fa ya ma uhaila an uqima bi taibatin hunaka tara nuran nubuwati yalmahu. Yana cewa fa ya ma uhaila, ina ma da a ce, ina ma, ina ma shine fa ya ma uhaila, ina ma, ina ma, ina ma da a ce an uqima bi taibatin, in zauna a Madina zaman dindindin har abada, in rayu a Madina, in mutu a Madina, ina ma da hakan ya faru da ni. Hunaka a can ne tara nuran nubuwa, za ka ga hasken annabta yalmahu, yana walƙiya, yana walwalwal ta ko ta ina, hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. بمرقد خير العالمين محمد معي صفوة الأحباب ذلك أنجه. Anan dai bi marqadi khairil alamin, nan dai makwancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen littu gaba ɗaya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, a tare da ni suwaye a tare da ni? Safwatul ahbabi, zaɓaɓɓun masoya. Shi yana cewa su ne waɗanda Shehu Ibrahim yake sifanta su da wannan sifa, safwatul ahbabi, zaɓaɓɓun masoya na su ne a tare da ni a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yau. Zalika anjahu, wannan din ya fi kowa zamowa abun najahi, wato abun samu na najahi da riba a rayuwa, zamowa tare da zababbun masoya a wajen masoyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa tawajjahtu min ardi, tawajjahtu min ahli ilayhi yasuquni wa dha sharafun Jibril wal qalbu yamrahu. Yana cewa tawajjahtu, na fuskanci wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min ahli, na baro iyalaina da gidana, wato Kaula kenan, ilaihi, zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na nufa, tawajjahtu ilaihi yasuquni, abin da yake rako ni shine soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da yake tuko ni shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala sharafun Jibril, sannan kuma har yanzu a wannan wajen in na zo wanda yake suke raka ni in tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin su Jibril, Jibril alaihi salam, wato dan saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Khairu rasulin ila rasulillahi rasulu rasulillah ko sallallahu alaihi wasallam. Shi ma kaman dan saƙon Allah ne yake masa rakiya zuwa wajen wanda aka turo saƙon Allah wajensa. Wal qalbu yamrahu, zuciya ga ta nan ta cika tana farin ciki saboda irin wannan tafiya ta girma da wannan rakiya escort na girman gaske na wanda ake girmamawa. Tunda kar ka manta dama a baya ga maka cewa yubashshiruhul mahi bi madhi wa zawrati. Ashe kenan Albari subhanahu wa ta'ala inda har zai wa albishir wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zuwan shehu, to kaga ashe ɗan rakiyar shehu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba abun mamaki ba ne dan ya zama Jibrilu alaihi salam. Yace muke zuwa ila khairi hadin, khairi man wati athara, wa khairi shafi'in, khairi man ja'a yuslihu. Za mu je ne zuwa khairi hadin, fiyayyen wanda ya shiryar, khairi man wati athara, fiyayyen wanda ya taɓa taka doron ƙasa, shine manzo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa khairi shafi'in, fiyayyen wanda yake ceto a ranar ceto a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, man ja'a yuslihu, wanda ya zo dan ya wato ya shiryar da mutane, ya mai da su mutane na gargari maimakon zamowansu mutanen banza, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce amma abun mamaki, kafin in fito, tun da ya ce tawajjat min ahli ilai, kafin in fito daga wajen manzon Allah ba, sai da na yi daga gida, sai da na yi da gaske, sai da na yi da gaske. Dalili kuwa, mata da iyalai da almajirai da masoya sun taru suna: "Shehu, yanzu ina za ka je da wannan shekarun naka haka? Jiki ya yi nauyi, ga ciwo a jikinka, ga rashin ƙarfi, ga damuwa, ga tsufa, ina za ka je yanzu? Za ka iya jure irin wannan tafiya?" Shi da Shehu yake gaya mana, yake cewa yaquluna la takhruj li suqmin wa mahramin. Suna cewa, masoyana da iyalaina da mutanen gidana suna ce mu, yaquluna la takhruj li suqmin wa mahramin. Aba shehu, kar ka fita mana, ai kana da uzuri. Li suqmin wa mahramin, ga ciwo ya bi jikinka gaba ɗaya, jiki ya yi rauni, ga tsufa, mahramin kenan, ga tsufa ya kama jikinka, ina za ka je shehu? Ka dakata mana, ai almar'u man ahabba. Ba kai kake gaya mana haka ba? Masoyi yana tare da masoyinsa. Yanzu sai ka wahalar da kanka, ka tashi daga Madinan Kaula, ka hau jirgi, ka sauka Jidda, watakila daga nan ka hau mota, ka tafi, ka tafiyan awa 5 ko 7, ka tafi har Madina. Wallahi jikinka ba zai iya ba shehu. Bari ka ji amsar da shehu zai ba su. La takhruj li suqmin wa mahramin. Suna ce masa fa udhruka min shamsi dhahirati awdahu. Ai uzurinka ba ka buƙata ka gaya wa mutane an tambaye ka me yasa yanzu kam ka daina tafiya a Madina ne. Uzruka min shamsi zahirati awdahu, uzurinka ya fi rana a daidai lokacin da ta zama ranar azahar, wato rana da ta yi tsakiya kenan, ko shamsu zahira. Kaga ai ba lokacin da rana take haske, take zafi kamar daidai wannan lokacin, haka ne ko? To in dai har rana ta zama clear haka, kowa idan makaho bai ganta ba ma, in ya fito cikinta, jikinsa zai ga masa cewa yanzu rana ne saboda zafinta. To uzurinka ya fi wannan ranar fitowa a fili cewa ba za ka iya jurewa tafiya ba. Radiyallahu anhu shaykh. Min shamsi zahirati awdahu, shehu ya ce musu fa qultu shifa suqmi alwuqufu bi babihi an at-tibbi yughnini kaman zalla yajrahu. Fa qultu, sai nake ce musu ai shifa suqmi, kuna nan kuna abu, duk inda za ku je ku nemo mun lafiya, likita ne zai kawo mun magani, ko ya zo ya samu ruwa, ko a ɗaura ni akan wani magani, ko a bani kaza in sha, ko a bani irin abinci kaza zai karfafe ni, ko a bani irin vitamin kaza, ko wannan duka ba zai warkar da ni ba, saboda ciwo na ba na jiki ba ne. Radiyallahu anhu, ba ciwon jiki ba ne, ciwo na ciwo ne na zuciya, zuciya ciwo ne na ruhi. La taqul fa qultu shifa suqmi, warakan ciwo na alwuqufu bi babihi, in gani a tsaye a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a gaban ɗakinsa ina tsaye, wannan shi kaɗai ne zai sanya duk abin da yake jikina na ciwo ya tafi, in manta shi. Fa qultu shifa suqmi alwuqufu bi babihi an tibbi yughnini. Wannan tsayi wanda zan yi a gaban manzon Allah, a gaban ƙofar sa, ina cewa masa assalatu wassalamu alayka ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya amsa mun, ya wadatar da ni da duk wani maganin da likita zai bani, ya wadatar da ni da duk irin wani likitanci da za a zo a yi a kaina don in samu lafiya. Wannan tsayi wanda zan yi wa annabi sallama ya amsa mu, ya warkar da ni. Radiyallahu anhu shaykh. Kaman zalla yajrahu Ba ya yi daidai da kamar wanda yake ko da yaushe ya jira yana suka cewa kaza, wannan tafiyan kar a yi ta, ana cikin damuwa, ana yin kaza kaza, ko kuma an daura ka kan magani, an ce ai kaza da kaza kaza. Ya wadatar da ni duka wannan abubuwan in tsaya a gaban manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya ce bari in muku tambaya mana, inda hankali ko kuma soyayya a kirjinku, a cikin zukatanku, za ku iya bani ansa. A akhlud lirrahati wan nasu kulluhum yaruhu wa yaghdu lil habibi wa yuflihu. Wai ta yaya zan bige in kwanta ina hutawa wai saboda ban da lafiya, in biye wa hutun jiki? Wannan su kullum mutane gaba ɗaya ga su can kamar ga nan ina gansu, ya ruhu wa ya ruhu, kowannen su yana yin asubanci ya je ya tsaya a gaban manzo Allah ya ce masa assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Wani ma da rana zai je ya tsaya a gaban sa ya ce masa assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Wani da daddare zai je ya tsaya a gaban sa ya ce masa assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Wanda asuba zai je ya tsaya a gaban sa ya ce masa assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Shin duka waɗannan mutanen kuna so ku mun wai a cikin su ba mara lafiya iri na? Kun yarda da cewa in bige da hutun jiki in rabu da wannan abin da yake da girma na ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da neman lafiya a wajen manzon Allah? Ai ba na jin za ku bani wannan shawarar kuma. Wa yabdu lil habibi wa yuflihu, yana samun babban rabo shine na tsayuwa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya sake cewa a atruku laila laysa baini wa baina siwa lailatin man li bi dhalika yansahu. Wai a atruku laila, zan bar lailata, wato manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam shine lailan shi. Fa kullun wa lailahu wa barhama mubtalan, haka yake faɗa ko? Kowa da lailansa. Kaisi yana da lailansa da yake kira, ita yake waƙewa yake bege. Amurru ala diyari diyari laila uqabbilu dhal jidar fa dhal jidar wa ma hubbul jidari shaghafna qalbi walakin hubbu man sakana diyar. Kaisi ya tashi yana yaban lailarsa, ni ban san wata laila da ta wuce mun manzon Allah Muhammadu. Yana cewa a wani waje yana cewa fa hindin wa daɗin aw sulaima wa zainabin wa Fatima aw Salma aw Asma wa Maryam. Kai ba ma laila ba, in mutum yana da wata abar mai gesta budurwarsa, ko Hindu ko Zainabu ce ko Fatima ce ko Salma ce ko Maryam, ni duka ka haɗa waɗannan sunayen ba wanda nake kallo a jikinsu banda manzo Allah Muhammadu. Shi kaɗai ne lailana, shi kaɗai ne abin soyayya na. A atruku laila, bar lailata wacce laisa baini wa baina siwa lailatin, wanda tsakanina da saduwa da ita da cikar burina bai wuce dare ɗaya ba, dan da in tashi in bar Kaula in kwana cikin dare in ganni a Madina washe gari shine wani abu wahala. Haba ku kuwa, wani irin shawarar banza ne kuke ba ni haka? Atruku laila laysa baini wa baina siwa lailatin man li bi zalika yansa'u. Wai wani sakare ne yake mun irin wannan nasiha haka mara canji? Yana cewa ai bari in gaya muku, shafa suqma bal ahya biduni takallufin bal al-qurb wal mass shifa'u al-murawwih. Ai annabi sallallahu alaihi wa sallama tuntuni ya riga ya warkar da ciwona. Shafa suqma, ya riga ya warkar mun da ciwona, jira kawai nake yi in isa in je in tsaya a gaban shi. Kuga abun mamaki, ku ga abun mamaki. Wannan kuma hakan ya faru. Na ji wani magana da Barhama Jobe yake faɗa, yana cewa a audio da na ji, yana cewa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya sauka wani lokaci Madina ruwa ruwa, muna tsammanin cewa ma ba zai dawo Kaula. Wallahi muna tsammani, duk mun ɗebe tsammanin cewa ba zai dawo ba. Amma muna zuwa wajen manzon Allah aka yi ziyara aka koma ya huta, washe gari sai ga Shehu ya zama kamar ɗan shekara 30 ko 40. Radiyallahu anhu. Ƙarfinsa ya dawo, maganansa ya yi garau, komansa ya yi garau, saboda abin da yake faɗa ne. Shifa suqmil uqufu bi babihi an tibbi yughnini kaman zalla yajrahu. To shine wannan. A Balil qurbu shafa sukma bal ahya, kai ba ma warkar da ciwo kawai ba, ya sake rayar da ni ne wata sabuwar rayuwa. Kamar da na mutu ne ma ya sake rayar da ni, ya dawo da ni rayuwa. Biduni takallufin, ba tare da wani wahalan allura ko sa wani ruwa ko ba da wasu vitamins ko kuma a'a wani abu na wahala ba. Wannan likitoci suke wannan wahala, ai ta ƙoƙarin inda za a dawo da mutum rayuwa, ai ta ƙoƙarin yadda za a ba wa mutum wasu abubuwa na magani ya sha dan yayi ƙarfi. Ni manzo Allah baya buƙatar ya yi irin wannan wahalar dan ya rayar da ni ko ya warkar da ni. Biduni takallufin, balil qurbu المس الشفاء المروع. بل القرب, kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wal masu, in yi kusanci ya irin ya shafa ni irin yadda ya shafa sahabbai da yawa, ya shafa mutane da yawa marasa lafiya suka warke. Ni wannan shi kadai ne abin da ya ishe ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yo kusa da ni, in yo kusa da shi, ya shafa ni in samu lafiya, shine abin da nake nema. كم أبرأت وصبا باللمس راحته, إن إمام البوصيري، كم أبرأت وصبا باللمس راحته وأطلقت أربا من رفقة اللمن. Yana cewa da yawa, kam abra'at wasiban, da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hannun ɗin nan, tafinsa mai girma mai daraja, abra'at wasiban, ta warkar da wanda yake ciwo. Wasiban kenan, ko kuma ka ce wasaban, ma'anar shi ciwo. Wato hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kadai ya isa idan ya dafa mara lafiya ya warke. Hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kadai ya isa ya dafa inda ciwo yake, ciwon ya warke, ya zama kamar ba yi shi. Billamsi rahatuhu, tafin hannunsa, wa atlaqat ariban min rifqatil laban. Sannan wannan hannun da ya mai tafin girma, atlaqat ariban, ita ne ta take sake duk wani wanda yake mabukaci, ta sake masa duk abin da yake buƙata na kyauta da baiwa, sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa wal masu shifa'ul murawwi'u, ala ya rasulullahi jitu mu'alliqan alayka shu'un al muntamina wa ashrahu. Ala ya rasulullahi, gani dai haka yake, jitu, na zo maka, mu'alliqan, ina mai rataya maka, ina mai ratayawa a gare ka, shu'unal muntamina, sha'anonin duk waɗanda suka danganta kansu wa gare ni. Wato a wannan nan ba ka gani da kai dai ba mu ga Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ba ko? To Shehu Ibrahim already ya riga ya je ya rataye sha'anonin wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ga buƙatar ka bata biya ba, baka je inda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya rataye buƙatar ka bane, amma ya riga ya rataye buƙatar ka wajen manzon Allah. Ka je kawai daidai inda aka rataye buƙatar ka, je ka ɗauka, shi ne kawai wajen manzon Allah Muhammad kenan. Alaika shu'unal muntami, na rataya maka sha'anonin duk waɗanda suka danganta kansu gare ni, wa ashrahu. Kuma bayan shi Ibrahim ya je, ba wai zai je ya rataye bukatun mu a wajen manzo Allah ya shiru bane, a'a, sai ga masa dalla dalla: ya Rasulullahi, suna buƙatar kaza a yi musu, suna buƙatar dukiya a basu, suna buƙatar lafiya a basu, suna buƙatar kaza a yi musu, suna buƙatar kaza a yi musu, dalla dalla. Ya ce zai ga wa annabi. Wa ashrahu, kuma in yi masa dalla dalla, filla filla, ya gaya masa sha'anonin mutane na. Wa ashrahu fa akhiru mab'uthin wa awwalu shafi'in wa awwalu man ya'lu al-jinana fatuftahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai shine akhiru mab'uthin, shine na ƙarshen wanda aka turo shi daga wajen Allah. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Wa awwalu shafi'in, sannan shine mai yin shafa'a na farko, wanda zai fara ceto na farko kenan a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa awwalu man ya'lu jinana, sannan shine na farkon wanda zai haura aljanna. Wato ka san aljanna, me yasa yace wa awwalu man ya'lu jinana? Saboda aljanna a sama take, haurawa wajen ta za tana nan, al'arshi ne yake mata inuwa. Wato kamar yadda kaga wannan benen akwai roof a saman shi ko an yi masa rufi yayi ko, To haka aljanna take, samanta al'arshi ne yake mata rufi. To sai ka haura wajen sannan ka je ka samu aljanna. Ita ma hawa hawa ne: jannatul khuld, jannatu adnin, jannatul na'im, jannatul ma'wa, sannan jannatul firdaus. Can inda yake wajen zaman manzon Allah Muhammadu kenan. To shi ne wannan wa yalul jinana, shine na farkon wanda zai haura aljanna, a buɗe masa aljanna. Dan ya zo zai kwankwasa, wanda suke gadi aljanna su ce, "Wane ne?" Ya ce musu, "Ni ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bika umirtu alla aftaha li ahadin." Ai da kai ne dama aka ce kada in kuskura in buɗe kowa in dai bai ce shi ne manzon Allah Muhammadu ba. Wato ko kai waye ne, ko kai Annabi Ibrahim ne, ka je kana kwankwasa aljanna, ba za a buɗe maka ba kafin shigan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ce wa awwalu man ya'lu aljinana fatuftahu. Wa inni muhibbun khadimul babi sha'irun wa arju iltifatan la udhallu wa uklahu. Yace, ya Rasulullahi, gani nan, wa inni muhibbun, wallahi ni ɗin nan masoyin, khadimul babi, kuma mai hidima ne a bakin ƙofar ka, kamar yadda su Abdullahi ibn Mas'ud a yana faɗa wannan jako, walaiti ka siddiq ilaiti ka Jafari ko walaiti ka siddiq ilaini fawqahu, walaiti ka siddiq ilaiti ka Jafari, walaiti akunu al-yawma shurbata ma'ihi wa hamili kasin lil amin al-mudaththir. Ina cewa kai, ina ma da ni ne Hassan da Husaini da suke tsalle-tsalle a kafaɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da suke yara. Laiti ka siddaini idlaini fawqahu wa laiti ka siddiq, ina ma da ni ne Abubakar Siddiq wanda ya samu dama ya zama abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har cikin kogo su biyu tak. Laiti ka Jafari, kai ina ma da ni ne Jafaru Tayyar Zuljana Haidi. Kai ba ma mutum ba, Abubakar ko Sibtaini, Hassan da Husaini. Walaiti akunu al-yawma shurbata ma'ihi, ina ma da a ce ni wani ruwa ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa kurɓa sau ɗaya. Ina da a ce ni ne kurbin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi. Walaiti akunu al-yawma shurbata ma'ihi wa hamili kasin, ko kuma a'a, in ban zama ruwan da ya kurɓa din ba, in zama ruwan, in zama hamilu kasin, in zama wanda yake ɗauka masa kofin shan ruwa, ina ma da ni ne shi. A wani waje yana cewa walaiti akunu yawma turbatan alihi, ina ma da ni ne kura. Ka san wato duka takalman mu duka akwai kura, ko haka ne ko ba haka ba? Gashi nan duk takalman mu sun yi kura. Yace to ina da a ce wata rana na zama kuran takalman manzon Allah, wallahi da ya ishe in zama kuran takalman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ne yake faɗa, yake ce masa muhibbun khadimul babi, ina in zama kamar Anas ibn Malik, in zama mai maka hidima, ni ne nake tsayuwa a bakin ƙofar ka, ƙofar gidanka, ko in zama kamar Abdullahi ibn Mas'ud, ni ne nake riƙe maka takalman ka sallallahu alaihi wasallam, ni ne nake riƙe maka buta sallallahu alaihi wasallam. Sha'irun, kuma mawaƙi ne, amma fanaka irin Hassan, irin Abdullahi ibn Rawaha, irin Kabu da sauransu, mawaƙan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam min shu'ara sahaba. Yace gani nan ya Rasulullahi, arjul tifatan, waige kawai nake so sallallahu alaihi wasallam, ka waigo. Wa arjul tifatan, kai mun irin waigen da la uzallu ba'dahu, bayan wannan waigen ba zan ƙara ƙasƙanta a rayuwata ba har zuwa tashin alƙiyama. Bayan wannan waigen, wala aklahu, ba zan ƙara jin baƙin ciki a cikin raina ba. Ai kaji Qur'ani yana cewa akan kafirai, talfa'u wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihuna, ko kalihuna.
Allah ya ce azaban da za mu rinƙa musu a cikin wuta shine wuta ce za ta ringa lafi, wato tana mamake fuskokinsu, tana ƙonawa. Talfa'u wujuhahum nar wa hum fiha, a cikin wannan wutar, kalihuna, za su dawwama cikin baƙin ciki da kunci. To ni ya Rasulullahi ina son kai mun waige, waige ɗaya tak ya ishe ni, wanda bayan shi ba zan ƙara ƙasƙantuwa a rayuwata ba har abada, sannan ko ba zan ƙara yin baƙin ciki a rayuwata ba har abada. Wa aklahu. Ya ce, idza tufta hawla al-arshi wal haqqu fawqahu wa qad khafa kullu rusuli kullun yusabbihu. A daidai lokacin da, yaushe ne nake buƙatar kai mun wannan waigen? Iza tufta haula al-arshi, ranan da za ka tashi kai ɗawafi, ba fa ɗawafin nan da aka saba yi a Ka'aba ba ko? Wato ka san ɗawafin nan da muke a Ka'aba yanzu ba. Kullum kowa in ya je umra a cikin mu, ai dole za ka yi wannan tawafu bil baiti sab'a ko? Za ka yi ɗawafi sau bakwai a cikin Ka'aba. To fa lokacin da muke wannan ɗawafin, haka mala'iku su ma suke ɗawafi a cikin al'arshi. Wa tara al-mala'ikata hafina min hawli al-arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Za ka ga mala'iku suna kewaye da al'arshi suna ɗawafi, yadda muke tsaga Ka'aba muna labbaik Allahumma labbaik, masu subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, masu yin zikiri, masu yin salatin annabi, duka suna yi. Haka su ma mala'ikun nan suke a jikin al'arshi, ita ce Ka'abar su. To duk wanda yake ɗawafi a daidai wannan lokacin yana yi ne tare da mala'iku yadda suke kewayawa a jikin al'arshi. To a ranan da Allah zai suspending mala'iku gaba ɗaya, ce musu, "Ku dakata, yau ɗawafin ku ya ƙare, ku zauna. Yau waye ne zai mun ɗawafi?" Manzon Allah Muhammadu shi kadai, shi kadai, alaihi salatu wassalam. Zai tashi a ranar tashin alkiyama, zai je a lokacin da mala'ikun da annabawan da mursalan cikinsu ya ɗuri ruwa, suke cikin tsoro. Zai tashi ya yi ɗawafi a cikin al'arshi. Iza tufta haula al'arshi, ya Rasulullahi, idan lokacin yayi, lokacin da zaka tashi kai ɗawafi a cikin al'arshi, wal haqqu fawqahu, al haqqu yana nan yayi tajalli akan wannan al'arshi. Zalika al-yawmul haqq, haka Allah yake kira ranar ko? Faman sha'a ittakhadha ila rabbihi ma'aban. Zalika al-yawmul haqq, ranan rana ne na gaskiya, ranan da al-haqqu zai tajalli a cikinta. To, ya ce, idza tufta hawla al-arshi wal haqqu fawqahu wa qad khafa kullu rusul. Manzanni gaba ɗayansu babu istisna'i, babu exception. Kowanne daga cikinsu cikinsa ya ɗuri ruwa. Annabi Adamu zai ce, "Kai iwa, je ka wajen Nuhu." Nuhu zai ce, "Iwa, je ka wajen Ibrahim." Ibrahim zai ce, "Je ka wajen Musa." Musa ya ce, "Je ka wajen Isa." Isa ya ce, "Je ka wajen." Babu wanda zai iya yin wannan abu banda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zai tashi ya ce, "Ana laha." Ranan ba ranan tawazu ba ne. Babu tawazu, ya ƙare daga wannan ranan. Zai tashi ranan ne zai buga ƙirji ya ce, "Ana laha. Ai dama an ba ku ne don a tabbatar muku da gazawan, shi yasa aka fara zuwa wajen ku. Ai dama waje na ya kamata a zo, kuma ni ne da ita." Zai tashi, ya tashi ya ɗawafi a jikin al'arshi, ya tsuguna a gaban Allah, ya ce, "Zan yi masa wani irin yabon da ba a taɓa yi masa irin wannan yabon ba, subhanahu wa ta'ala, sai a wannan rana." To a wannan rana kullum yusabbihu, kowa yana tasbihi, subhanallah, subhanallah, kowa kaji bakinsa yana tasbihi a cikin annabawan nan da mursalai, ana cikin tsoro. Mala'ikatur rahmani war rusul kulluhum yajuluna bahsan an shafi'in yurashshahu. Mala'ikatur rahmani, mala'ikun Allah al-muqarrabuna ɗin nan, al-mala'ul a'la, waɗanda suke mala'il a'la, da su da manzannin gaba ɗaya za su tashi. Mala'ikatul rahmani war rusul kulluhum, gaba ɗayansu, yajuluna bahsan, za su ta yawo yawo suna neman wane ne, suna bincike, bahsan kenan, an shafi'in yurashahu.
Wane ne za a rashaha? Wai wane ne candidate? Shi ne almurashah ko candidate? Wane ne kuke ganin shi ne candidate yau, wanda shi ne zai zama wanda Allah zai ba shi ceto a yau? Gaba ɗayansu za su taƙarƙare su koma wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ila har sai an aqarru baina Nuhin wa Adam wa Musa wa Ibrahima wal kullu awdahu. Ila an aqarru, bayan sun gama yawonsu, mutane suna cikin wahala, har su taru su fa iqrari, an aqarru, su yi iqrari, su tabbatar da cewa kai jama'a, mu gaya wa kanmu gaskiya ba. Baina Nuhin wa Adam, tsakanin Adamu da Nuhu, annabawan da suke wannan, wato tun daga babansu Adamu da babansu na biyu annabi Nuhu kenan, har zuwa kan Isa, za su taru su gaya wa kansu gaskiya. Menene gaskiyar da za su gaya ma kansu? A cikin su har da Musa wa Ibrahim, da Musa da Ibrahim. Wal haqqu awdahu, a ranar ne gaskiya zai zama, wannan gaskiyar ta wannan ranar ta fi komai bayyana a fili. Shine manzon Allah Muhammadu kenan. Yana cewa wal haqqu awdahu wa Isa al-Masihi wa huwa ruhu ilahina wa kalimatuhu najlul batuli wa afsahu. Wa Isa, Isa.
Ba speaker wireless ɗin nan ba. Nace ba speaker wireless.